Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta masa zargin da ake yi na cewa kowane ɗan majalisa ya karɓi naira miliyan 100 daga gwamnatin tarayya a matsayin kuɗin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Akin Rotimi ya fitar, ya bayyana ikirarin da mataimakin sakatare na gamayyar ƙungiyar kwadagon ƙasar na NLC Christopher Onyeka ya yi a matsayin zargi mara tushe. Mr. Onyeka ya yi zargin cewa kowane ɗan majalisa ya karɓi naira miliyan 100 daga gwamnatin tarayya a matsayin tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Sanarwar ta Mr. Rotimi ta kuma buƙaci mataimakin sakataren na NLC da ya fito ya nemi afuwar majalisar a bainar jama'a. A cewar sanarwar, NLC a matsayinta na mai faɗa a ji a Najeriya ka iya rasa kimarta idan aka same ta da amfani da ƙarya a cikin gwagwarmayarta. Muna so mu bayyana cewa Mr. Onyeka ya yi ƙarya a cikin ikirarin nasa, domin kuwa babu inda 'yan majalisa suka karɓi wani kuɗi daga ɓangaren zartaswa a matsayin kuɗin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Saboda haka mun ɗauki wannan ikirari a matsayin zargi mara tushe kuma abu ne da bai kamata ba. Mr. Rotimi ya kara da cewa muna so mu tuna wa NLC da duk 'yan Najeriya cewa a cikin ƙasa da kwanaki 100 da ƙaddamar da majalisar mu ta 10, majalisar ta yi ƙoƙari wajen inganta jin daɗi da walwalan ma'aikata da ma sauran 'yan Najeriya. To a nan kuma akalla mutane 936 ne suka mutu a hatsarin jirgin ruwa. Akalla mutane 936 ne suka mutu a hatsarin jiragen ruwa daban-daban da suka faru a Najeriya a cikin shekaru 3. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ƙarancin hanyoyin cikin ruwa marasa cunkushewa da yayi, wato marasa cunkushewa da kuma da yayi da kuma ɗaukar fasinjoji fiye da kima na cikin matsalolin da ke janyo wannan lamari. Hakan dai ta sa a ranar Talata Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da bincike akan yawan kifewar kwale-kwale a Najeriya da yake neman zama ruwan dare. Masana dai na ta bayar da shawarar cewa ya kamata mahukunta su ɗauki mataki da ya wuce na furtawa da fatar baki kawai, a gani a aikace domin a shawo kan wannan matsala. Sun kuma bayar da shawara akan cewa kamata yi a maye gurbin kwale-kwalen da ake da su na gargajiya da na zamani domin ci gaba da sufuri da su. A Najeriya dai sufuri ta hanyar jiragen ruwa na gudana ne a hannun mazauna ƙauyukan da ruwa ya ratsa ta gurinsu, abu ne da gwamnati bata mayar da hankali a kai ba, wanda hakan ya saba wa ka'idar aikin da aka shimfiɗa a duniya. Hatsarin da ya faru a makon jiya ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 20, ya kuma janyo hukumomi da ke kula da sufurin jiragen ruwa suka suka na rashin mayar da hankali akan abin da ke gudana a arewacin Najeriya da Allah ya albarkata da tafkuna da kuma ƙoramu. Sai dai kullum hukumomi na ikirarin cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin daƙile wannan matsala. To nan ma babban hafsan sojin ƙasan ƙasar nan, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana cewa matakin da tsageru ke ɗauka na tursasawa jama'a zaman gida dole a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ya zo ƙarshe. Janar Lagbaja ya bayyana haka ne a ranar Talata a lokacin wani taro da yake shiryawa na watanni rubu'i na biyu da na uku na shekarar da muke ciki. Ya bayyana cewa an samu nasarar kawar da batun zaman gida dole ne sanadiyar hoɓɓasa da dakarun Najeriya tare da na masu ruwa da tsaki suka yi. Ya ce a yanzu al'umma masu bin doka na gudanar da lamuransu a koda yaushe ba tare da tarnaƙi ba. Ya kuma ƙara da cewa mun ƙara ƙaimi a ƙoƙarinmu na kawar da ayyukan asha da ƙungiyar IPOB da takwarata ta ESN ke tafkawa a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ta hanyar shirinmu na Operation Udoka. Jami'anmu da sauran masu ruwa da tsaki sun kawo ƙarshen dokar zaman gida dole da ta kusa kassara tattalin arzikin yankin. A nan kuma sojojin ruwan ƙasan, wato sojojin ruwa na ƙasashen Jamhuriyar Benin da Togo da Najeriya sun kaddamar da shirin Operation Safe Domain na biyu mai taken ƙarfafa tsaro a bakin teku ta hanyar haɗin gwiwa domin ci gaban yankunan.
An gudanar da taron ne a ranar Litinin a Jamhuriyar Benin, sai dai Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna, bata halarci taron ba. A cewar daraktan cibiyar haɗin kan teku da ke shiyar A, Commodore Enede Ibok, aikin wani ɓangare ne na yarjejeniyar fahimtar junar da aka sanya wa hannu a shekarar 2014. Ibok ya ƙara da cewa yarjejeniyar za ta baiwa sojojin ruwa na kowace ƙasa damar yaƙi da masu aikata laifuffuka ba tare da taƙaita iyaka ba. Ta yanzu muna kan wannan batu na tsaro, inda hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Rivers ta ce ta kama mutane 10 a bisa zarginsu da fasa bututun man fetur da satar ɗanyen man da kuma safarar haramtattun abubuwa. A cikin saƙon da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce ta kama wasu motoci guda tara makare da kayan sata a cikin buhuhuna tare da lita 28,225 ta iskar gas. Mutanen 10 da ake zargi sun haɗar da Chinedu Michael, wanda aka bayar da belinsa watanni 2 da suka wuce a lokacin da hukumar ta kama shi bisa zargin tace man fetur ba bisa ka'ida ba. Da yake gabatar da waɗanda ake zargin a shalkwatar rundunar da ke Fatakwal, babban birnin jihar ta Rivers, kwamandan jihar Basil Igbobeze ya bayyana cewa rundunar ta cafke waɗanda ake zargin ne a wurare daban-daban a faɗin jihar. Asusun yaƙi da zazzaɓin cizon sauro na shugaban Amurka Global Fund da haɗin gwiwar shirin shugaban Amurka na ba da tallafin gaggawa PEPFAR na shirin zuba dala biliyan 2 a Najeriya domin yaƙar cututtuka da suka haɗa da ƙanjamau da tarin fuka da zazzaɓin malaria a cikin shekaru 3 masu zuwa. An bayyana haka ne a yayin wata ganawa tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da tawagar asusun Global Fund da takwaransa na PEPFAR a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar mataimakin shugaban ƙasar, batutuwan da suka shafi samar da kuɗaɗen ɗaukar nauyin harkokin kiwon lafiya ko harkar kiwon lafiya da inganta ta a cikin gida da bunƙasa masana'antu, wato masana'antun da ke da nasaba da kiwon lafiya, na sahun gaba a jerin manufofin da gwamnatin shugaba Tinubu ke son cimma. Ga kuma fassarar rahoton da wakilinmu na fadar mataimakin shugaban ƙasar Emperor Simon ya shirya mana ta bakin Sadiq Ilyasu.
Makasudin wannan taro tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ƙungiyoyin ƙawancen kiwon lafiya na ƙasa da ƙasa shine inganta harkar lafiya a Najeriya. Tawagar ta ƙunshi wakilai daga asusun yaƙi da zazzaɓin malaria na shugaban Amurka PMI da takwaransa na shirin ba da tallafin gaggawa PEPFAR. Ministan Lafiyar Najeriya ma ya halarci taron wanda ya gudana cikin sirri. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran fadar mataimakin shugaban ƙasar ya fitar ta rawaito Kashim Shettima na cewa alƙawura uku da zan ɗauka a madadin ubangidana su ne inganta baki ɗayan harkar kiwon lafiyar 'yan Najeriya da ƙara yawan kuɗaɗen da ake buƙata a fannin lafiya a cikin gida da kuma zamanantar da ilahirin ɓangaren lafiyar. Ina baku tabbacin cewar za mu cika wannan alƙawari. Bayan ganawar, bakin sun bayyana wa manema labarai aniyarsu ta tallafawa ƙoƙarin Najeriya wajen yaƙar cutar ƙanjamau da tarin fuka da kuma zazzaɓin cizon sauro. Baya ga tallafin kuɗaɗe, ƙungiyoyin ƙawancen za su kuma ba da horo ga jami'an kiwon lafiyar Najeriya da za a zaƙulo daga shiyoyin ƙasar nan shida har da Abuja.
Baƙi da suka zo sun kawo da taimako wa ƙasarmu na kusan dala biliyan 2 a cikin shekaru 3 nan, abin da za su kawo na agaji wa ƙasarmu, domin su wannan taimakon da suka kawo yana taimakawa wajen magunguna, kayan aiki da wasu abubuwa da ake yi wa duka jihohin 36 da suke ƙasar nan. So muhimmin taimako ne, kuma ya nuna sun yarda da ingancin wannan gwamnati da shugaban ƙasa da niyan da ya yi da mataimakin shugaban ƙasa da mu kuma da muke riƙe da fanni na lafiya da walwala na al'umma. Saboda haka wannan tabbacin mu ma ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa, kuma gwamnatocinmu na jihohi su ma dole su shigo ciki, su ma su kawo nasu domin al'ummar Najeriya ta ji amfanin wannan agaji da aikawa. Na biyu, ma'aikatan lafiya na mataki na farko, muna shirya wani ƙuduri na musamman yadda za a ƙara training ɗinsu, wato kusan mutum 120,000 a cikin wata 12 zuwa 18 masu zuwa, Tare da wa'annan wanda za mu yi tare da jihohi ne da ƙananan hukumomi, yadda za mu ƙara girgiza wurin, mu ƙara inganta su yadda za su kula da al'ummanmu, domin cututtuka kamar su malaria, su tarin fuka, TB, wato abubuwa ne wanda suke damun al'ummanmu.
A nan kuma, babban layin wutar lantarki na ƙasa da kamfanin tura wutar lantarki TCN ke gudanarwa ya durƙushe a safiyar Alhamis ɗin nan, lamarin da ya jefa ƙasar nan baki ɗayanta cikin duhu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa faduwar na zuwa ne a makonni kaɗan bayan da kamfanin tura wutar lantarki ya yi bikin shafe sama da shekara guda ba a samu durƙushewar wutar lantarki a Najeriya ba. Wata sanarwa da kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu EEDC ya fitar ta ce durƙushewar ta afku ne da misalin ƙarfe 12:40 na daren yau, wato na safiyar yau, wanda ya sanadiyar ɗaukewar wutar a faɗin Najeriya. Saboda wannan lamarin na durƙushewar layin wutar lantarkin Najeriya, duk tashoshinmu na TCN ba su da wadatar tura wutar, wanda hakan ya sa ba za mu iya tura wuta ga abokan hulɗarmu ba a jihohin Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo. Wannan dai shine karan farko da aka fuskanci matsalar durƙushewar babban layin wutar lantarki na ƙasa ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da shugaban hukumar, wato shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Khalid Ishaq Diso, tsawon watanni 3 akan zargin sayar da filaye a ƙaramar hukumar. A ranar Talata ne majalisar ta dakatar da Khalid Ishaq Diso, wanda kuma take zarginsa da ya mayar da kansilolin ƙaramar hukumar saniyar ware. Majalisar ta sanar da dakatar da Khalid Diso, wanda ɗan jam'iyyar adawa ta APC ne, bayan da ta karɓi rahoton kwamitinta na ƙananan hukumomi da harkokin masarautu a wato da harkokin masarautu a yayin zamanta. Shugaban majalisar Jibril Ismaila Falgore ya ce sun samu takardar korafi daga mutane shida cikin kansiloli 10 na ƙaramar hukumar ta Gwale akan wasu abubuwa da shugaban ƙaramar hukumar ke yi da basu gamsu da su ba. Jibril Falgore ya ce kansilolin na kuma zargin shugaban ƙaramar hukumar da rashin tafiya tare da su wajen gudanar da harkokin ƙaramar hukumar. Akan haka ne majalisar ta kafa kwamitin bincike wanda ta baiwa wa'adin watanni 2 ya kawo mata rahotonsa. Daga nan kuma majalisar ta umarci mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da ya maye gurbin Diso har zuwa lokacin da za a kammala bincike. To yanzu muna Kano, inda cibiyar binciken noma ta ƙasa da ƙasa ta Jami'ar Bayero da ke Kano ta buɗe taron bita na kwanaki 4 na duniya akan hanyoyin bunƙasa noma a nahiyar Afirka. Taron, wanda shi ne karo na huɗu na haɗin gwiwa da wasu ƙwararrun cibiyoyin bincike na duniya, kuma za su tattauna hanyoyin da za a magance matsalolin da manoma da muhalli ke fuskanta. Farfesa Jibril Muhammad Jibril, shugaban cibiyar ta CDA, shine ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin ganawa da manema labarai a Kano. A nan kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce ba za ta goyi bayan shirin gwamnatin tarayyar ƙasar nan ba na baiwa jami'o'i da manyan makarantu 'yancin cin gashin kansu. A wannan mako ne ministan ilimin ƙasar nan Farfesa Tahir Mamman ya ce gwamnatin tarayya na shirin fito da wasu sabbin hanyoyi ta yadda jami'o'i da manyan makarantun gwamnati za su riƙa cin gashin kansu. Ƙungiyar malaman jami'o'in ta ce irin cin gashin kan da gwamnatin tarayya ke tunani ba zai kasance alheri ga 'yan Najeriya ba. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, shugaban shiyar Kano na ƙungiyar Farfesa Abdulkadir Muhammad ya ce abin da gwamnati take son yi a yanzu ya saba da wanda suke hankoron yi. Ya kara da cewa matakin na nuna cewa gwamnati tana son ta kauce duka nauyin da aka ta ɗora wa kanta ne, domin a ce wasu jami'o'i ai na gwamnatin tarayya ne ba na wani ba. To da kuma wannan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa matatar man Dangote ta gaza fara aiki a watan Ogas kamar yadda ta alkarwanta a cewar jaridar Punch. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta ta Channels TV ko Channels 24, Babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda matatar man da attajirin nan dan Najeriya Aliko Dangote ya gina har yanzu bata fara aiki ba, kimanin watanni 4 bayan kaddamar da ita. A wancan lokaci dai Dangote ya ce matatar, wacce ke da ƙarfin tace ganga 650,000, za ta fara aiki ne a watan Agusta. A yayin kaddamar da matatar da shugaban kasa na wancan lokacin Muhammadu Buhari ya jagoranta, Dangote ya ce, "Masu girma baki da suka halarci wannan taro, man da za mu fara tacewa zai fara shiga kasuwanni kafin ƙarshen watan Yuli ko a farkon watan Agusta na bana." Sai dai zuwa yanzu, kamar yadda jaridar Punch ta binciko, har yanzu ko ɗigo ɗaya na man da matatar ta tace bai kai ga shigowa kasuwa ba. Kakakin kamfanin mai na NNPCL, Garba Deen Muhammad, a watan Yunin da ya gabata ya ce kamfaninsu zai rage yawan man da yake shigowa da shi da zarar Dangote ya fara tace nasa man a watan Agusta. Haka zalika, wata majiya daga manyan dillalan man fetur ta Najeriya ta tabbatar da cewa har yanzu NNPC din bai rage yawan man da yake shigowa da shi cikin ƙasar nan ba. Duk ƙoƙarin jin ta bakin jami'an sashen yada labarai na matatar ta Dangote dai ya ci tura har zuwa lokacin hada wannan rahoto. To sai dai wata majiya daga matatar ta shaidawa jaridar ta Punch cewa mahukuntan kamfanin ba su da tabbacin ainihin lokacin da za a fara aikin tace man a matatar da ke Ibeju Lekki a jihar Lagos. Nan kuma ma'aikatar shari'a ta Amurka ta maka kamfanin Google a kotu a birnin Washington DC, inda ta zarge shi, wato shi kamfanin, da yin amfani da ƙarfin ikonsa na mamaye kasuwar intanet. Google dai ya musanta hakan kuma ya ce mutane suna amfani da shi ne domin suna so ne, ba don dole ba. Ana kallon shari'ar a matsayin yaƙi akan makomar intanet da kuma ko gwamnatoci za su iya daƙile ƙarfin ikon manyan kamfanonin fasaha. Idan gwamnati ta yi nasara, za ta iya dakatar da Google daga zama shafin bincike na asali tare da cin tara, ko kuma ta nemi a sake fasalin kamfanin baki ɗaya. Wannan dai shine karo na farko da aka gurfanar da katafaren kamfanin fasaha a kotu domin tun bayan da gwamnatin Amurka ta fafata da Microsoft akan babbar manhajar nan ta Windows fiye da shekaru 20 da suka wuce. To daga fannin labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu wasu sahihan rahotanni da ke tabbatar da wasu manyan kaburbura na bai ɗaya akalla 13 a ciki da wajen birnin El Geneina da ke yankin Darfur na yammacin ƙasar Sudan. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan ya ce yana da yaƙinin waɗannan kaburbura na da alaƙa da hare-haren da dakarun RSF da manyan da mayaƙan Larabawa suka riƙa kaiwa akan fararen hula. Ofishin ya ce idan har aka tabbatar da wannan, zai kasance babban laifin yaƙi a ƙasar. Yankin Darfur da birnin Khartoum aka fi yi wa fararen hula illa tun bayan soma yaƙin Sudan a cikin watan Afrilu. To nan kuma manyan ƙwararru a harkar fasaha tare da sanatocin Amurka sun gudanar da taro a birnin Washington DC, inda suka tattauna yadda za a takaita yadda ake amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Manyan mahalarta taron sun hada da mai kamfanin Meta Mark Zuckerberg da mai shafin Google Sundar Pichai da tsohon shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates. An yi wannan tattaunawa ne a cikin sirri, amma kuma bayan taron mai kamfanin Tesla Elon Musk ya ce an cimma jituwa da fahimtar juna akan yadda za a takaita ayyuka, kuma taron ya kafa tarihi. Akwai dai fargabar cewa fasahar ta AI za ta taka rawa wajen yada labaran bogi ko batar da mutane idan ba a tashi tsaye ba. To daga fagen wasanni kuma, an kammala taron bitar bayar da horo ga masu horar da 'yan wasan ƙwallon kafa da ke kula da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon kafa guda 25 da aka zakulo daga faɗin jihar Katsina.
Gwamnatin jihar ta Katsina da haɗin gwiwar kamfanin U vs U ne suka shirya taron a wani mataki na bunƙasa wasan ƙwallon ƙafa daga matakin farko. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya ruwaito cewa masu horas da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun fito ne daga shiyoyin 'yan majalisar dattawa guda uku da ke jihar ta Katsina da suka hada da shiyar Daura da Huntuwa da Katsina.
A cewar shugaban sabuwar makarantar koyon harkar ƙwallon ƙafa ta Katsina Football Academy, Ahmed Mohammed, taron bitar da aka shirya na kwanaki 4, wanda ya gudana a babban filin wasa na Muhammadu Dikko da ke Katsina, na daga cikin tsare-tsaren kamfanin U vs U, inda ƙwararru a harkar wasan ƙwallon ƙafa za su rinƙa bunƙasa ƙwazon masu horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke kula da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 25 da aka zaƙulo daga faɗin jihar. An ɗauko hayar wani ƙwararren mai ba da horo kan wasan ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila mai suna Mr. Daniel George, da ke da shaidar koyar da wasan ƙwallo da ke doka gasar cin kofin FA, domin horas da waɗanda za su baiwa ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar horo. Mr. Daniel Dodge ya ba da horo kan sabbin dabarun koyar da wasan ƙwallon ƙafar zamani da hanyoyin canza tunanin 'yan wasa da kuma yadda za a canza ɗabi'ar 'yan wasa tare da bunƙasa ƙwazonsu ta kowane fanni.
Gaskiya wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne wanda gwamnati ta yi, kuma gaskiya muna godiya ga gwamna da ya kawo wannan shawara. Kuma irin wannan abubuwa ne dama can muka daɗe muna nema, wanda shine zai sa yara, ko kuma in ce coaches na Katsina gabaki ɗaya, su improving a fagen koya wannan wasanni gabaki ɗaya. Really, in kun lura, shi wannan mutumin da aka kawo, shi coach, babban coach gabaki ɗaya da aka kawo daga UK, Mr. Dodge, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. In kun lura, ya yi mana programs wanda ni ina tunanin programs note da aka ba da na kusan cika shi, saboda an yi programs kala-kala. Kuma gashi nan duk yanda za ka yi ka modify na ka in an yi program ɗaya yau, za ka iya using number 6 ɗinka ka canza shi fiye da yadda baka tunani.
Idan masu kallo za su kula, za ku ga cewar abin ana yin shi ne ƙarara, ba wai faɗi da baki ba. Idan ka zo ka ce ma yaro ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, kuma za ka shiga fili ka tabbatar da cewa yaron ya yi abin da kake so ya yi. So kaga abu ne ƙarara ake yi, ba wai shafci faɗi ba kawai. So kuma zuwan shi wannan baturen gaskiya ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda ya exposing ɗinmu to cewa ita ball ba wai buga ta kawai za a fili ba, a you have to sai ka sa ma yaro wani tunani wanda zai developing skills ɗin shi.
Wannan wani abu ne da muke gani kaɗai a TV, kaɗai kake ganin irin wannan. To yau gashi Allah ya kawo mana shi a garinmu, jiharmu Katsina. An zo ana ba coaches ɗinmu training yadda za su yi su horar da 'yan wasa. Wato abin da ya fi ma komai daɗi shine ta hanyar magana da kuma shi yadda ya engaging ɗinmu, shi baƙonmu, baturenmu, yake nuna mana ai wannan abubuwan da yake ba mu, mu koma mu fara shi daga 'yan shekara 10 zuwa abin da ya sama, ba lallai 'yan shekara 19 zuwa abin da ya sama ba, a'a, tun daga shekara 10 in ka fara koya ma yaro abubuwan da ya kamata, ya ce daga nan yake yaro ke iya tsalle da iya passing da iya shooting da komai da komai.
Ana fatan dai waɗanda suka samu horon za su yi amfani da ilimin da suka samu wajen horas da 'yan wasansu domin samun nasara a wannan fanni. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Nan kuma Chelsea ta nuna matsuwarta kan dan wasan Ingila Ivan Toney, wanda ke fuskantar dakatarwa na watanni 8 akan karya dokokin hukumar ƙwallon kafa ta FA. Matashin mai shekaru 27 ba shi da damar buga wasa har sai ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024, amma yana iya dawowa atisaye a wannan makon, inji jaridar Football.London. Juventus na duba yiwuwar mika tayinta ga ɗan wasan tsakiya na Ghana mai shekaru 30 Thomas Partey domin maye gurbin Paul Pogba mai shekaru 30, wanda watakila a soke kwantiraginsa idan aka tabbatar da aikata laifin shan maganin ƙara kuzari, in ji La Repubblica ta ƙasar Italiya. Dan wasan baya a Manchester United da Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 na gab da komawa West Ham akan yarjejeniyar fam miliyan 30, a cewar kociyan Hammers Kevin Nolan, in ji jaridar ɗin ta Talksport. Tsohon ɗan baya a Liverpool da Ingila Glenn Johnson ya ce ba zai yi mamaki ba idan Mohamed Salah mai shekaru 31 ya bar Anfield zuwa Saudiya.
Liverpool dai ta yi watsi da tayin fam miliyan 150 da ƙungiyar Saudiya ta Al Ittihad ta gabatar akan dan wasan, in ji Liverpool Echo, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.